Littafin Gidan Solo kashi na 10. Wash Mom, sun samu nasara a kaina, su Mom kullum bibiyan jikina suke yi. Oh my Mom, nono na, ta faɗa tana ƙara banƙarewa tare da saka kuka lokaci ɗaya domin ƙara nausawa jikinta yake yi, sha'awa na shiga jikinta. Shi kuwa Sheikh Isran bai san me take cewa ba, kawai dai ya ji tana sambatu wanda ya ƙara gigita shi. Cikin wani irin yanayi ya yi ƙasa da hannunsa ya sauke shi a kan ƙasanta. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Da ya sharaf da ni'imarta tamkar ta yi fitsari sabida yadda ruwa ke zubowa. Ai a tare suka zabura, ita tana wani irin banƙare mai tamkar wadda za ta suma, shi kuwa yana faɗar "Ah ya salam, ah Alhamdulillah," ya faɗa a duburburce yana sakin nonon da ke bakinsa tare da ɗaukar wayarsa ya kunna torch ɗin tare da haskawa a gabanta. Cikin tsoro yana ƙara ware ƙafafuwanta jin yadda juice ɗin gabanta ya ɓulɓulo a hannu, ai kuwa yana haɗawa ya yi tozali da kyakkyawan ƙasanta sai numfashi yake yi. Ƙofa na buɗewa tana kuma tsukewa ta yi wani irin ja sabida tsananin sha'awar da suka haddasa mata bancin wadda ke jikinta. "Oh yeah, oh this busy, oh is very beautiful Mom," ya faɗa cikin wani irin yanayi yana shafar ƙofar ƙasanta yana ɗan murza 'yar dabinonta cikin wani irin mugun daɗi da ke ziyartar shi. Gabaki ɗaya ya rikice, shafa ƙasanta kawai yake yi yana tasbihi yana shiɗewa domin gabaki ɗaya ya daburburce domin shi sam wani sakin domin sam wani yaƙi ake a cikin wandonsa. Ita kuwa tana wani irin gurnani tana ƙara buɗe mai ƙafafuwanta kafin ta saki duka hannayenta biyu ta tale ƙofar ƙasanta da kanta tana sakin wani irin marayan kuka. Ai a gigice Sheikh Isran ya miƙe, a gigice ya shiga fatali da sauran kayan da suka rage a jikin shi kafin ya yi mata rumfa yana karanto addu'ar shiga iyali. Kana ya ɗora wahalalliyar sandan girmansa a kan ƙofar ƙasanta kafin ya ɗora a bakin shi a kan lips ɗinta ya fara tsotsa yana kuma ƙoƙarin shigarta. Dannawa ya yi ya ji ƙofar a rufe ruf, amma wani irin daɗi ya ziyarci kan kaciyarsa. Ai a rikice ya saki nononta tana faɗar "Oh my God, don Allah ki shiga ciki, oh my anus, ah Alhamdulillah, Alhamdulillah," ya faɗa da ƙarfi kuma a tare jin yadda ya kutsa a cikinta duka kan kaciyar shi ya shige ciki. Ita ma numfashi ta ja da ƙarfin gaske tana wani irin rirriƙe shi cikin fitar hayyaci da buƙatar ya cire mata abin da ke jikinta. Shi kuwa in banda kakkarwa ba abin da jikin shi ke yi sakamakon jin shi a inda bai taɓa shiga ba sai yau, abin da ya zo masa a bazata. Sam ya kasa motsa jikin shi balle ya yi having ɗinta sabida wani irin abu da yake ji a cikin ƙwaƙwalwansa. Haƙƙin shi kuwa sai rawa yake yi yana fitsari a kan lips ɗinta da ke kakkarwa tamkar mai aikata wani aikin asha. Sosai yake so ya motsa amma ya kasa. Kusan minti 5 yana haka ya ƙi gaba balle baya. Ita kuwa jin wani abun da ya rufe mata ƙofar ƙasanta kuma ya ƙi motsa mata ya sa ta fara ɗaga ƙugunta da kanta domin kuwa tashin wannan bala'in da suka yi mata amfani da shi ya sa ko zafin fitar budurci ma ba ta ji. Ɗagowar da za ta yi wasu ruwan ɗumi suka zubo daga ƙasanta su kuwa suka ƙanƙame kaciyarsa. Haka ya sa ya zabura tare da sakin wani irin gurnani yana murza sandan girmansa da ƙarfi yana faɗar "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, my abi, this girl is different my mom, this girl defeating on my stick oh Ya Rabbi, oh sweet, oh God, ya faɗa yana wani irin zabura tamkar dokin da aka yi wa allura a kanta. Yana heaving ɗin tamkar ba Balarabe ba cikin wani irin zarafi da jarumta wanda shi kanshi bai san yana da ita ba sai a yau. Yana jin yadda sandan girmansa ke ƙara cika tana haniyar daɗi a cikin ƙasanta, tana ƙara cika, tana ƙara cika, tana taɓo wani lungu da saƙo da ke cikin fadarta. Ai a gigice Ifunanya ta banƙare ta ɗago ƙugunta da ke kan bed ɗin ta ƙara manna mai a nashi ƙugun ɗin. Ya kasance kanta kawai da ƙafafuwanta ne a ƙasa gadon, amma ta yi sama da ƙugunta tana faɗar, "Eh mom, oh she, oh God, oh fucking me very hot my man, oh fucking me very very strongly oh," ta faɗa a mugun gigice jin yadda ya taɓo wani tsokar ƙasanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My mom, this girl, I don't know where I am. It is senseless, it's kill me. Oh Allah, ya faɗa a gigice yana tallafo ƙugunta da duka hannayen shi biyu. Ya yi sama da ƙafafuwanta, ƙasanta ya ƙara buɗewa sosai yana fidda ruwan daɗi, kuma gefenta duk ya saka sabida fitar budurcin gefenta duk ya tsage saboda fitar budurcinta, amma sam ba ta jin zafi. Shi kuwa hankalin shi sam baya tare da shi balle ya san ɓarnan da ya yi. Sosai ya ƙara tada ƙafafuwanta kana ya yi sama da ƙugunta da ‘yar dabinonta yana ganin yadda sandan girmansa ke nutsewa tana kuma fitowa cikin wani irin mugun daɗi. Ya saki ihu cikin harshen shi da bai gama iya Hausa ba ya ce, "Wallahi mata zuma ne, daɗi ne, wayyo daɗi, oh su ne daɗin duniya, oh God Abi ina ci kuma ina kallon ƙasanta yana da kyau sosai, wayyo daɗina, wayyo daɗina, oh ruwa take zubowa da shi sosai, Abi ta kawo ruwa, don Allah tsaya, don Allah, don Allah ku tsaya ku ji, wallahi akwai daɗi." Hey, ƙara sakin sandan girmansa yake sosai. Wayyo Allah, Zuzu kun cuce ni, kun kashe ni Zuzu, kun cuce ni, kun sa yayi nasara a kaina. Oh Allah. Kun koya min na iya, ba zan ƙara zama ba a saka min sandan girma ba Ladiyo. Come and see this man ya saka min bura. Oh na kawo Tina, yes, ta faɗa a gigice ita ma tana kuma ƙara feso mai wasu ruwan da suka fi wancan, dukansu sai ihu suke yi suna ƙara ƙanƙame juna har ta gama kawowa yana haƙarta tamkar yanzu ne ya fara caji. Abin mamaki ita ma bata koma nuna mai alamar ta gaji ba, hasali ma ƙara bashi gudummawa take yi, shi kuwa yana ƙara himma a kan abin da yake yi. Sosai suka ƙara ɓata awa 4 suna abu ɗaya, sun kawo ya fi sau uku suna ƙara ƙanƙame juna ba su suka sausa juna ba sai ƙarfe 1:40 PM tukunna Sheikh Isran ya sauka a kanta tare da juyawa gefe yana sauke numfashi sabida yadda duka gaɓoɓin jikin shi suka ɗauki raɗaɗi a cikin yanayin da bai saba ba. Ita kuwa bacci ne ya ɗauke ta lokaci ɗaya tamkar wata 'yar maye domin yana sauka a kanta ko motsawa ba ta yi ba, baccin wahala ya ɗauke ta. Ya jima a kwance yana tunanin yadda zai yi ya tashi sabida ciwon da jikin shi ke yi mishi. Kafin ya samu zarafin miƙewa jiki a mugun mace ya nufi toilet, ruwan ɗumi ya saka wa kansa, idanuwan shi a lumshe yana jin yadda daɗin da ya gama kwasa ke ratsa kowane lungu da saƙo na jikin shi kamar yanzu yake haƙarta kafin ya saki wani lallausan murmushi yana buɗe kyawawan idanuwan shi akan bed ɗin.
Ai ba shiri ya yi baya kaɗan kaɗan ya faɗi ganin ruwan da ke ƙasan bed ɗin sun ma yi jajir tamkar an watsa jini a ciki. Habawa, ai babu shiri Sheikh Islam ya yi hanzari ya fito daga toilet ɗin, tsakiyar ɗakin ɗin ya ƙarasa kafin ya ƙarasa inda take kwance tamkar matacciya tana baccin wahala. Ido ya zuba mata na wasu 'yan daƙiƙu kafin ya ɗora hannun shi a kan hancinta, sai dai jin tana numfashi lafiya ƙalau ba ƙaramin kwantar masa da hankali ya yi ba, haka ya sa ya juya kawai ya koma toilet ɗin don ƙarasa abin da yake yi. Mai ya shafa kana ya samu wuri kawai ya zauna yana kallonta, bacci take yi sosai sai dai kallo ɗaya za ka yi mata kasan cewa ba daɗin baccin take ji ba. Ya jima yana kallonta kafin ya miƙe kawai ya fice zuwa masallaci domin tuni an tada sallan azahar. Wannan kenan. Hajiya Zulfa zaune take a tangamemen falonta tana sanye da wata yaloruwar riga iya cinyarta, ga glass cup a gabanta tana shan madara time by time tana ɗan lumshe idanuwanta da suka koma tamkar na 'yar maye sabida fitina da ya ɗaga cikin aikinta na gefe tana matsa mata ƙafafuwanta. Turo ƙofar falo aka yi, wasu zafafan 'yan mata su huɗu suka shigo tare da wani saurayi ɗaya, tare da wani ƙaƙƙarfan saurayi namiji black beauty da shi. Mu'azzam na biye da su a baya. Cikin girmamawa ya zo gun Hajiya Zulfa ya rusunar da kanshi ƙasa kana ya ce, "Ranki ya daɗe, ga su nan an samo su kamar yadda kika buƙata." Buɗe ido ta yi tana ƙarewa 'yan matan kallo har izuwa namijin kafin ta lumshe idonta ta ƙara buɗewa alamar tana son ƙarin bayani a kansu. Haka ya sa Mu'azzam shiga nuna su yana gaya mata sunansu. Wannan Firiti Samha, Subi Safira, sai kuma Fadil. Kai ta jinjina mishi kawai tana bin su da kallo domin kowacce ta cika iya cika tam, ta tara kayan daɗi sosai, kayan ni'ima, kayan more rayuwa. Miƙewa kawai ta yi tare da riƙo hannun Mu'az ɗin ta nufi bedroom ɗinta, shi ma da hannu ya yi musu alamar duk su zo. Suna shiga bedroom ɗin ta zauna a bakin bed tana kallon Mu'az. Haka ya sa ya ajiye laptop ɗin da ke hannun shi ya shiga cire mata rigar jikinta. Bayan ya cire ya kalle su tare da ba su umarnin kowa ya cire kayan shi. Dukansu tuɓewa suka yi inda kowa ya bayyana wa Hajiya Zulfa. Haka ya sa ta miƙa matan hannu, ba musu suka yo kanta. Kwanciya ta yi a kan bed ɗin kana ta buɗe duka ƙafafuwanta tana mai da numfashi. Haka suka haura gadon duka huɗu. Mu'az zai fita ta dakatar da shi ta hanyar nuna mai kujera. Ba musu kawai ya zauna tare da zuba musu ido yana ba wa idon shi abinci. Safira ce ta haɗe bakinta da ma Hajiya Zulfa, yayin da Samha da Bizi suka yo kan nonuwanta kowacce ta riƙe ɗaya ta fara sha mata. Numfashi Hajiya Zulfa ta ja tana shafa kansu jin yadda suke zuƙar nononta kafin Firiti ta yo kanta ta buɗe ƙafafuwanta tare da zura harshenta a ciki ta fara tsotsar sama. Ta ja numfashi tana ƙara ware numfashi ƙafafuwanta. Yatsu biyu Firiti ta saka tana zurawa a cikin ƙasanta kuma tana tsotsar belun tsakiyarta yayin da su Samha ke wasan kura da nonuwanta. Kusan minti 15 suna haka, sai nishi take yi tana ƙara ware ƙafa kafin ta saki ihun daɗi tana faɗar, "Wash ƙasana, ah, oh." Ta ja nishi kawai sai gashi ta kawo ruwa. Janyewa Firiti ta yi, haka ya sa Hajiya Zulfa Kallon wannan saurayin da aka ce sunan shi Fadil, tana ƙara ware ƙafafuwanta. Haka Fadil ya nufo ta da sandan girmansa a tsaye, domin ya gama kunnuwa banda. Ku riƙe ƙafafuwanta babies yadda ƙasanta zai buɗe da kyau, cewar Mu'az sanin abin da take nufi kenan. Haka ya sa Pretty da Samha riƙo.